Domin ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba mun ce ba, wannan shine darasi na 28 ko? Darasi na 28. Kafin mu ci gaba, abin da muka saba kira akai ba bari za mu ba. Bai yiwa muna karatu yaran mu suna tsalle-tsalle, za mu bar abin da ba shi ne ba. Kuma idan yaran mu ba su girmama wannan karatun ba, to kada mu yi tsammanin 'ya'yan wasu za su girmama shi. Kuma waɗannan 'ya'ya dai 'ya'yanmu ne. Inda 'ya'yan arna ne sai mu ce 'ya'yan arna sun hana mu karatu, amma 'ya'yanmu ne ko kuwa? Eh, to ɗayan biyu, muna ga karatun nan bai dace da su ba, to a samu wayanda za su tsaya a gefe don kore yara. Idan kuma ya dace su yi karatu, to a shigo da su masallaci. Eh, in ba a buƙatar su yi addini, to sai a yi nesa can da su. Eh, in ya so can daga baya ma ga inda abin zai kai mu. Eh, wannan ba wai daina faɗi za mu ba. Kuma wannan karatun da muke yi ba karatu ba ne na labari wanda za a kabbara a tashi. Yadda aka yi darasi na 1 zuwa 27, kamata ya a ce an fara ganin karatun a aikinmu. Ya kamata zuwa yanzu wannan majalisi ya fara ƙulla wani abu. Shi majalisin shi karan kansa, ba wai masallacin ba, shi majalisin ya zo da wani tunani na yadda za a yi wani yanki na karatun ne shiga cikin rayuwarmu. To wannan shi ne amfani. In ba haka ba, to zaman da muke dai bai mana fa'ida ba. In dai ba mu yi aiki da karatun nan ba, to zaman da muke ba fa'ida yi. Eh, wanda ya karatu bai yi aiki ba, ranar tashin alkiyama mawkifinsa ya fi muni jama'a fiye da wanda bai karatu ba. Eh, menene suke cewa? In kunta la tadari. To in kunta tadari fa. To ina ga ai karatun ba sai na karanta shi ba. Allah ta'ala ya ba mu ikon tsarewa. Qala al-ustadhu Muhammad Qutb hafizahullah ko ya ce wa yajibu an yakuna wadihan fi azhanina kadhalika. Abu ne da ya zama wajibi, ya kamata ya zama wadihan, ya zama fayau, ya zama ƙarara a ina? A cikin hankalinmu. Al'azhan jam'i na zihin, shine hankali, kwakwale. Allah ji kan gumi ya ce raddul azhani. Ana ganewa? To ya zama wadihan fi azhanina, kowa a kwakwalwarsa ya karɓi wannan saƙon ya yarda da shi. Annal ma'arakata bainal Islami wa adaihi, yaƙi tsakanin musulunci da maƙiyansa, yaƙi tsakanin musulunci da maƙiyansa, kafirai ko kuwa ba su kaɗai ba, munafukai sun fi tsananin ƙiyayya ga musulunci fiye da kafirai. Bambanci shine kafirai maƙiya ne bayyanannu, ana ganewa? Su ko munafukai ɓoyayyun maƙiya ne, an gane ai. Idan wa'azi kake yi, munafuki na iya riga ka zuwa wurin wa'azin, kila ma ya share wurin, an gane ai. Idan ya ganka, shi yasa alqur'ani yake da daɗi. Eh, ce idan ka gansu to jibuka ajsamu wa in yaqulu tasma' li qawlihim. Ka ji irin wannan magana. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa ish aladul khisam. Wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasl. Kaga duk wayannan sifofi suna nan cikin Alqur'ani daban-daban. Yaƙi tsakaninmu da wa maƙiyan waje da maƙiyan gida, waɗanda ana tafiya suna taɗe mu, ana tafiya suna taɗiye mu. Wani ɗaukaka ce baya so ya ga wani yayi, ana ganewa? Wani baya so ya ga wani ya ɗaukaka.
Don haka ko da ya kama musuluncin nan zai ɗaga shi sama. A to ai in ya ɗaga musuluncin shi ma ya ɗagu, domin yadda za a ji musuluncin shi ma haka za a ji shi. Sai ce bari in taɗiye shi a yi kifa ɗaya ƙwala, kowa ya rasa, a fasa musuluncin bai samu ba, shi bai samu ba, munafukin ma bai samu ba. Ana ganewa? Wannan yana daga cikin tafiyar da ake yanzu. Kada wane ya ɗaga. Malam, muna da aiki. Wanda Allah ya yi shi a wannan zamani yana cikin jarabawa na Sheikh Ja'far, ko musamman a Najeriya. Malam ya ce ya zama wajibi ya zama wadihan fi azhanina kadhalika anna al-ma'arakata bayna al-islam wa adaihi, yaƙi da ke tsakanin musulmi da maƙiyansa, laysat ma'arakatun sari'atun khatifa, laysat ma'araka sari'a khatifa, ba yaƙi ba ne na gaggawa wanda za a ɗan yi duka ɗaya yaƙin ya wuce. Da faɗanmu da maƙiya, idan aka zauna aka yi faɗan magana ta wuce, ai da sauƙi. Yaƙi ne wanda ba za a daina ba, yadda muka gaje shi ana yi haka za mu mutu mu bari ana yi. Bal aikinmu ne ma mu koya wa na gaba wannan faɗan domin su iya. Ana ganewa? Wajibinmu ne mu koya wa na gaba wannan faɗan don su iya, su ɗauki faɗan su tafi da shi. Jama'a, iyayenmu da iyayenmu har jika hankufa ake a gida. Wani itace ne ko mai sa fushi da faɗa, sai a riƙa jika shi a gida ana sha. Ana ganewa ai? Saboda ma kar kai sanyi, faɗa ya tashi kai sanyi. Saboda mafaɗatan ne idan faɗan ya taso, idza jaddal jiddu, eh za a yi. Ina fata gane wannan. To ƴaƴan irin waɗannan mutanen da jikokinsu a yanzu, to za ka ga mutum da ya lallai kai ka san wannan a taka shi sannu. Eh, amma ka ga mutum wani kalallaba, in ji 'yan mata, ina ana buƙatan mutum da ainihin hushi, ana buƙatan mutum da zabura, ana buƙatan mutum da iya tsayawa akan abu a jajirce, ba da an ɗaga ba kawai ya saki, a'a, a tsaya a buga, a yi gwagwarmaya. To don haka yaƙi tsakaninmu da maƙiya gwagwarmaya ce wato mai ci gaba, ba wai gwagwarmaya ba ce kawai ta ɗan lokaci na gaggawa. Walakin na ma'arakatun tawilun ko tawilatun wa shaqa, faɗa ne dogon faɗa, kuma faɗa ne mai ɗan karen wahala. Nan ba ana gaya mana gaskiya ba ne? Ka san kar ka zo musulunci ka ɗauka ka zo cin daɗi. Faɗa ne mai tsawo kuma faɗa ne mai wahala. Nan faɗa ake maganar faɗa ba ana nufin doke ne in doke ka kaɗai ba, a'a, shi ma yana ciki. Mu tabbatar a ɓangaren kowane ilimi ba a danne mu ba, yana daga cikin faɗa. A ko'ina, a kowane wuri mu tabbata ba a danne mu ba. Idan muka yi sakaci aka danne mu a wani ɓangare, to za mu koma tamkar bayi. Ba wai so nake ma dogon bayani ba, da ka je asibiti yanzu yaya kafin ka gana kama, ba wai yi maka aiki ba, kama gana ka wahala ce. Ana ganewa? Me yake jawo mana irin wannan? Saboda faɗan kai kaɗai kake yi, waɗanda ke tare da kai bin ka sallah kawai suke, amma jilluhum munafiqun, mafiya yawan munafukai ne, ba su tare da abin da kake faɗa akan mimbarin, ba tare suke da kai ba. Ba nan nake gaya muku jami'ar Katsina an ba da admission ba? Admission aka bayar na ɗalibai da aka ɗauka, 90% na ɗaliban nan ko 95% duk arna ne. Jami'ar Katsina fa sun zo sun cika ta. Malam, ina ga sauran wurare? Kuma ina mutanenmu suke? Mutum nawa ne namu mai aiki a wurin? Dawa dawa ka kawo? Musamman ba kaman 'yan Benue. Ai na tura mu wasu abin nan ɗin da aka saki suna na farko, musamman 'yan Benue. Wato mutanen Benue, arnan Benue, ƙiyayyarsu da musulunci ta wuce da kake tsammani. Don me? Za ka riƙa ji a bakinsu, kada badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar.
Yanzu ka je da yadda gwamnan Benue ya rena shugaban ƙasa, yana mai magana yadda ka san wani tsaran shi a shekaru, yadda ka san wani yaronsa yake, shi ma shugaban ya zama wani talasuru. Haba mala, tuni zan kira ka Abuja in sa ka a ɗaki in aika wani ya riƙe wurin. Eh? Menene ake ce ba a bori da menene? To, in baka shirya baka zauna gida. Ba ya da kunya gwamnan Benue ko kaɗan. Ba ya ƙauna wannan magana na Fulani da yake yi, tsabagen ƙiyayya ce ga musulunci. Duk mutumin da ya nuna baya san addinin mu, mu fa ba ma jin nauyin mu faɗe shi. Gwamnan Benue ba ya ƙaunar musulunci, ba ya ƙaunar musulmi. Duk a gwamnonin da aka yi baya, ko da ba su son mu dai ba su bayyana mana ba, kamar yadda wannan Ortom yake gwada ƙiyayya ga musulmi. Baya son shugaban ƙasa ko kaɗan, baya ƙaunar shi. Maganganu munana, munanan maganganu kullum. Shugaban ƙasa ya kaza, ya fifita Fulani, ya ƴan uwan shi Fulani kaza. Ba ya da magana sai zagin shugaban ƙasa, ba dare ba rana. Kai, ana bin sa bashin shekara da shekaru bai biya albashi ba, amma ba shine gabansa ba. Eh? Ba shine gabansa ba. Kullun ƙiyayya kenan. Kada badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi sudurum akbar. Yau waɗannan sun cika ƴaƴansu da jami'ar mu. Idan suka yi karatu waɗannan suka kama madafun iko nan gaba, menene makomar mu da ta ƴaƴanmu? Fi sabilillahi. Eh? Shine maganar da ake har yanzu ba mu gane ba. Dan ba na tsammanin daga da muka fara karatun nan zuwa yau masallacin na ya ɗauki nauyin wasu yara sun tafi jami'a, ko in ce majalisi. Kaga ba mu gane komi ba, muna dai jin karatu tukun, amma can gaba ma gane. Eh, wani ayi magana zai kalli uwar ƙungiya, malam sai kai ta ɗora wa uwar ƙungiya laifi. Shugabannin ƙungiyar nan ma tausayin su zaka ji, malam jidali ya musu yawa. Wani lokaci cewa nake suna ma da lokacin iyalansu, kullun cikin mitin, shiga nan fita nan. Mu ƙyale su da abin da ya dame su, mu ma mu zo mu yi wani abu mana. Ko ba haka ba? Can gaba idan abu ya gagara ne sai mu nemi su taimaka mana. Amma ce mu ba mu komi ba, mun zura musu idanu, su ne tsara wa'azi, su ne shiga can, su ne fita can, kuma muna jira wannan aikin masu yi mana. Me ya amfanin karatun da ake mana? Ka duba sahabbai yadda mutum yake aiki shi kadai, sai dai ya zo wajen annabi da natija. Misali Abu Dharr al-Ghifari, shi dai ya zo wajen annabi ya yi zama ya tafi. Me yake yi? Annabi bai sani ba. Ran da ya tashi dawowa annabi da natija, yaya kabilar gaba ɗaya zo ya aje ta gaban annabi. Ya Rasulullahi, ga aikin da na yi, makwabciyar kabila ma ga ta, su ma na haɗa da su, duk na shigo da su. Da natija ya zo. Kana shirye ka zo da natija ko kana shirye ka zo da magana? Eh? Kana shirye ka zo. Wannan zaman da muke yi, in dai da gaske muke yi, malam, muna iya kulla wani abu. Yaro nawa muka kai makaranta? Yarinya nawa muka kai makaranta? Jama'a muna fahimta? Waɗanda ba mu ba suna aiki a ƙasa. In ma a musulmai akwai masu karatu, to yan shi'a ne. Shiru, suna ta shiga gwamnati, suna ta kama madafun iko, ana tafiya shiru. Wata rana kuna ji kuna gani za a zo a kama malaminku, a san inda za a aje shi. To baya da kowa a wurin, duk su ne. Kafin ku ankara sun hallaka shi. To me za ku yi? Yanzu akwai asibitoci a nan Najeriya wanda malamanmu ko ciwo zai kashe su ba mu kai su, don mun san muna kai su to sai kabari. Wata magana ba a gaya muku ne cikin karatu, shi yasa za ga an yi waje da malami inda ba a san shi ba. Amma a nan wurin dama masu jiran shi suna da yawa. Masu sauƙi sauƙin su ne ka tafi jami'o'in mu yau ka ga mafiya yawan lakcarori 'yan ɗariƙa ne. Su da yake ƙiyayya ba ta da yawa, sai dai su ta kada kai a jarabawa, ka miƙe su dankofe, ka miƙe su dankofe, ka miƙe, iya dai tasu ƙiyayyar nan take. Da ka zo ka ce sayyidi sayyidi, sai ce to bana za ka wuce. Kaga ƙiyayyar ƴar kaɗan ce. Amma ɗan shi'a, haba malam, wai har yanzu mutanenmu ba mu san abin da ke mana ciwo ba. To yaƙi tsakaninmu da maƙiya musulunci To yaƙi ne mai tsawo wanda yana iya ɗaukan lokaci, kan tastagariqu iddata ajyalin. Yaƙin na iya ɗaukan jiloli da yawa, generation da yawa. A ce a shekara 300, 500. Yanzu kai idan Umar ɗan Khattabi ya yi shekaru bai kwato Kudus ba, zamanin Salahuddin Ayubi, daga ran da aka ɗiga ɗan ba na karɓar ɗakin Kudus, Baitul Maqdis, da zuwa ran da aka karɓi gidan shekara 100. Daga ran da aka fara fafutuka zuwa ran da aka karɓa shekara 100. Waɗanda suka fara wannan fafutuka, duk wata ƙwandala da ta shigo aljihunsu ta wannan aikin ce. Duk wani energy, ƙarfin jiki na wannan aikin ne. Duk wani mitin nasu na wannan gaya ne. Duk abin da suke, amma a haka sai da suka shekara 100, waɗanda suka fara aikin ba su ga ƙarshen aikin ba. Sai 'ya'yansu da jikokinsu irin su Salahuddin, wanda aka haife su suka tadda aikin daga kakanninsu zuwa iyayensu, abin ya zo kansu. Shi ma Salahuddinin da aka karɓi gidan bai da sauran bakin gashi a fuskarsa. Magana ce ta wasa ke yi. Idan waɗannan rijalu ga yadda suka kare shekara 100, don Allah mu da muke shan shayi yanzu, shekara nawa kake ganin za a yi? Eh? Mutum kawai zai nemo ɗan guntun roket ɗinsa ya harba tush, a zuwa ya fatattaka su a wuce, ya sake tush, wai yaƙi yake yi. Eh? Haba malam, in ka ji ana kiran wani abu murucin kan dutse, baka fito ba sai da kai me? Ka je ka shirya ka fito, in ka fito an san ka fito. Yi za a yi. Yanzu abin da ke gabanmu shine ilimi. Yaranmu su shiga ko ina, su shiga soja, kuma sojan manya da ƙanana, su shiga ko ina, duk wani abu da ka sani a ce mutanenmu sun shige shi. To amma ina, wani karatun ma ya ƙi. Karatun ma ya ƙi. Ka ɗauki ɗan guntun sharri na yau yau da aka fito da shi. Ba an ce za a yi kirge ba, za a yi census. Ko an fara mako shirin ƙidayar jama'a. Maimakon a jikin takardar ƙidayar jama'a a rubuta in kai musulmi ne ka faɗi addinin ka muslim, idan kirista ne ka ce kiristan, ko ba haka ba? Da aka zo na musulmi sai aka sa sunni, shi'i, Tijjani, ƙadiri, kaza. Wato kaga kenan in aka tashi ƙirga muslim za a ga ba su da yawa, saboda wani ba muslim ba ne Tijjani ne, wani ba muslim ba ne izala ne, wani ba muslim ba ne. Kuna gane wannan shar? Kaga yanzu sun fatattaka mu a jikin takardar kirge. Sai ka ce me amfanin mutanenmu da suke gurin akai haka? Me amfanin turancinsu? Menene amfanin turancinsu? Me amfanin zamansu a gurin? Me yasa su kirista duka abin nan denomination duk ba a saka su ba? ECWA ne, menene? Catholic. Idan aka sa su ai fatattakewa za su yi fiye da mu, da yan olumba olumba, ko ba haka ba? Fatattakewa za su yi fiye, amma da yake mu mutanenmu ba su wakiltar mu, ba su cike mana amfani ba. Kuma har yanzu muna sa ran wasu fito su ce ba a yarda da wannan abun ba, ga yana haka. Wai hada wani Tijjani, haka wani izala, haka wani shi'a, haka wai haka ne za yi. In ka zo sai ka ce ni shi'a ne, ko ni izala ne. Me kuma ya kawo wannan? Inda za a sa muslim kiristan, malam, population din zai baka mamaki. To yanzu an yi ne dan aiwa su kowane gaba suna wa nasu aiki kuma ba su jin kunya. Mutum ya zo ya ce mu ko dai a cire shari'a a cikin sabon constitution da ake rubutawa, a cire shari'a law, ko a cire shari'a law, ko kuma mu a raba ƙasa. Yawan sai rap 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 suka tafa mashi. Muku ga masu turancin banza zo ne. Ce mu shari'a, mu ne shari'a, ai ga munan tsaye. Mu ne shari'a, ga mu zaune. Saboda shari'an nan ba ta iya rabuwa da mu. Jinin jikinka zai rabu da kai? To jinin jikin mu ne shari'a da ka ga mu nan zaune. Sai dai idan mu ne ba ka so. Wa mutum a ce a raba ƙasa har kaza kana bata lokaci. To in ba a raba ƙasar nan, me ya kamata yi? Akwai amfanin haɗuwar ƙasar nan? Me amfanin da ake samu? In dai mutum yana da hankali, bai da wani amfani. Wannan yaƙin yana iya ɗaukan mujiloli da yawa. Kar ka ɗauka yau za a yi nasara. Aikinka in za ka yi aiki ustazu, in dai kana so ka taimaka mana, kai tarbiyyar yara. Su ma ba su za su yi aikin ba, su yi tarbiyyar na gaba. Su ma ba su za su yi aikin ba, su yi tarbiyyar na gaba. Idan rana aikin ta zo, waɗanda za su yi aikin ba sai an gaya musu lokaci yayi ba, za su yi kifa ɗaya kwala. In lokaci ya za su yi aiki.
Fayanbaghi lil qa'idati allati tansha'u lil qiyam bi hadha al ibad dakhmi. Dan haka ya dace ga ainihin ƙa'ida, cibiyar da za ta yi aiki tukuru don ta tsayi da wannan nauyi mai girma, an turabbiya litakuna tawilatan nafsi. Haka ne ko? Ai mata tarbiya ta zama mai tsawon rai. An gane tsawon rai? Mutumin da baya gajiya, a yi ta yi, a yi ta yi. Ana ganewa? Akwai wanda ana yawon izala da shi shekara 40, har yau ba a daina fita da shi wa'azi ba. Shekara 40 baya har yau fita ake da shi. Mutum ya zama ran shi tana da tsawo, rai ce mai dogon zango, za a yi aiki, za a yi aiki, za a yi aiki, ba gudu ba ja da baya. Kowa ya wa ransa wannan tarbiyya. Mu kan muna da gaggawa, so muke yanzu yanzu kawai a dafa, yanzu yanzu mu ci. Na dai taken da ake mana Indomie generation. Hato malam, ko tuwo matanmu za su dafa, sai dai a banka ma ruwa wuta, abin nan ya fara zabalbala, a zuba mai gari, tuwo ba ɗanye ba, ba dafaffe ba. Yanayin yadda muke, yanayin da zukatanmu suke, wannan alama ce abin da ke nunawa. Da wuya tuwon ya kai safe a sake dafa shi. Wanda ko mu tuwon iyayenmu in aka jefe ka da shi cikin ka zai gaya maka, ko ba ka ba? Eh, da safe idan aka jefa shi cikin miya, to ba a ba yaro mai kiwiya. To kaji mace miya ta dahu amma ce ta sake mata wuta, kaga mutum girgir da lafiya saboda ya ci dafaffen tuwo. Eh, amma yanzu kaga mutum basir ya cinye shi saboda ya ci ɗanyen tuwo. Ana ganewa? To yadda ka ga tsarin mu a can, haka gaggawar mu take hatta a addinanci. Kenan tafiyar da muke ba ta buƙatar gaggawa. Idan aka ce ma wani izala za ta yi gidan TV, wallahi zai rantse ƙarya ne. Idan aka ce ma wani izala za ta yi wuri a Abuja, kai akwai wanda suka yi rantsuwa ba za a yi izala ba a birnin Kano. Yau Juma'a nawa gare mu a birnin Kano? Eh? Mu je a hankali. Ana nan wata rana za ka ga ɗan izala zaune kan kujerar fada, ko ɗan izala ya zama gwamna. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. A dai ci gaba da karatu, a ci gaba da karatu da karantarwa. To amma ina, kowa so yake a bashi sakamako tun wata bai kare ba. Ba zai yiwu ba. A yi aiki. A wayi gari zukatanmu sun zama tsawilatan nafs, shadidatar sabr, masu tsananin haƙuri. Haƙuri, haƙuri maganin zaman duniya. Amiqatal imani billahi, masu zurfin imani da Allah. Amiqatat tawakkuli alaihi, masu zurfin tawakkuli ga Allah. Musta'iddatan lima yatatallabuhu amraha min almu'anat, kowa ya shirya wa abinda wannan aikin yake buƙata na karɓar wahala, mu'anat, wahala. Wai yanzu tambaya da nake, wace wahala yake sha yanzu? Mota fa na hayo na zo nan fu kawai sai ga nan a mota. Eh, mala, a ce da jaki na hayo daga inda na taho, a gajiya zan zo yana zuba. Amma ka taho a mota cikin AC, muka zo ka ce ka sha wahala. A hakan ma mu yi aiki mun ƙi. Jama'a, kuna fahimta? Da yawa wanda yake nesa na a mota zai koma, mafiya yawa. Bai yiwuwa a waye gari al'umma ta zama haka, ba ma son wahala. Dole mu shirya mu karɓar wahala na wannan tafiya. Yanzu fa da mutum ya duba ya ga wai ba mota ba za shi wa'azi ba ko ba kaza, sai ya kawo dan uzuri. Wa'azi yana nema ya gagare mu. Wa'azi, akwai wa'azin da aka yi wannan satin, wani yana cewa kai ba ma iya karɓar wa'azi saboda ko abinci ba mu shirya ba. Na ce shugaba, in dai za a yi izala nan ne domin Allah, mu je mu yi wa'azi ko ba abinci, a yi wa'azin a tashi. Wa'azi sai koma kamar wa'azin ƙasa. Malaman da suka halarci wa'azin, abin zai baka mamaki. Kuma aka yi wa'azi aka tashi, ko ba wanda aka ba lomar tuwo. Wannan ita ce asalin izala. In za ka yi, in ba za ka yi ba ka bari. Ko ba asalin izala kenan ba? Eh, ni na tafi wa'azin da malmalar tuwo ɗaya, kaza biyu. Kai kaza, ana cin kaza mala da wuya ba tsaya aiki. Ina gaya maka wannan bai yiwa a waye gari ci ya fi aiki yawa.
Ba zai yiwu mu tarbiyyantu a haka ba. Ci ya fi aiki yawa, wannan matsala ce za ta haifar mana mai da matsala gaba. Duk da ba cin nan za a ce a bari. Yanzu inda mun biye wannan wa'azin da ba a yi shi ba, sai ka ga irin al'ummar da ta taru da irin amfana da aka yi da karatun da aka yi a wurin. Me alakar kuma wa'azi da abinci? In dai banda abin nan, ina sahabban da aka aika da buhun dabino, ana ba mutum dabino kwara ɗaya, da sikelin da za a auna musu aiki da shi za a auna mana aiki, ko ba haka ba? Eh, aljannar da suke nema da wadda muke nema daban-daban ne? In za mu yi aiki mu za mu yi, mu daina yaudarar kanmu. Jama'a muna fahimta? Idan za a yi wa'azin izala a masallacin na, a zo a yi wa'azin izala, maganar abincin wani inda shi a bashi, in bashi a bari. Amma abinci ba shi ba ne gaya, kar ya zama gaya. Ina fata gane wannan. Wannan wa'azin ina gaya muku wanda aka yi ɗin nan na karamar hukuma Fafe, kuma bakin sun zo daga daidai, daga Kubuwa, daga Buwari, daga har daga nan cikin gari an zo, kuma an yi wa'azi, kuma ba tuwo. Eh, an fahimta yi, kowa ya ci tuwon gidansa mana. Dama can ba wa'azin ba za ka ci tuwo ba. Eh, in ba wa'azin ba za ka ci tuwo ba. Malam fa idan abin nan ɗinmu ya tashi, sai mutum a ce tuwo ne, ce babu shinkafa, ce wani irin nama ce, akwai nama kala uku. Ai wata malama daga ce ya ce wa'azi kamar fati. Ka sa ko wani fati da ake wai serve yourself ko? Mutum riƙa tsinka abin da yake so yana ci. Wannan abin fa daga 'yan duniya aka koyo shi. Kaga mutum yana wa abinci kallon banza, ya kalli wannan yana yaƙi na hanci, ya kalli wannan, wai wannan shinkafa farar da huwa, ban san dan ba ni mai manja, ina mai man gyaɗa. Kaga waɗannan maciya abinci ne ba ma'aikata ba. Yaushe za mu je daji? Kuma wallahi jama'a ku lura, duk cin nan da ake galiban banda yan agaji. Shi dan agaji yana can kan titi yana ba da hannu, akwai ba da hannu. Eh, muna nan muna loma. Eh, wai mu ne malamai, su kuma can suna can suna wahala. Abin ya baka mamaki wallahi, wannan sabanin dai sahabbai. Eh, sai dai ayi haƙuri, amma sabanin sahabbai. Wani ina can tsaye ya tsaya ya yi haka da hannu, haka ne kuke agaji koya ne, ya tsaya yadda ka san itace. Ko ɗazu na wutowa ta hanyar airport da na ga wani soja tsaye tsakiyar rana, wallahi abin sai da ya bata mare. Tun da dai wanda zai zo ya wuce nan shugaban kasa bai zo ba, sai ya zauna mana inuwa, ko ba haka ba? Yanzu in ya riga ya gaji ko faɗan ya tashi ma bai iyawa. Saboda amma ƙasa ce ta zalunci, wanda ya sa shi a ranar nan yana ce yana zauna AC, ya aje shi a nan rana, ƙarshe kuɗin da aka ba da a sai mai ruwan tsayuwa a ranar ya kashe. Ana ganewa? To waɗancan 'yan duniya sun yi, malam bai kamata mu zo nan kuma wajen addini mu maimaita ba, ko mu ce muna so mu samu nasara. Bari dai mu yi karatun nan, kada in yi karatun kafin karatun mu je. Ya zama amiqatal iman, amiqatat tawakkuli alaihi, musta'iddatan lima yatatallabuhu amruha ko min almu'anati. Ya zama al'ummar da za a aiki da ita qadiratun ala an tabzula min nafsiha. Ku riƙa ƙirga mu wannan ɗaya kenan ko? Radda za mu fara aiki da matasanmu sai kowa ya yarda yana iya ba da ransa, ba fa aikin banza ba wurin zanga-zanga. Duk wanda aka kashe wurin zanga-zanga to sai dai mu ce Allah ya ji kansa kawai dai dan dai kara ga iyayen shi, amma wallahi ko Allah ji kanshi din ban son faɗi, saboda aikin banza ya mutu. Yana nan daidai sakandare, idan ko ta tsallaka jami'a, ai kai daga jin jami'a ai ka san akwai magana. Can ma ta ida fanɗarewa, ta ida tambaɗewa, ta tsallaka wajen aiki ofis ɗaya da namiji. Kai malam, na cikin wani hali. Duk wannan abun a ƙasar da muke da rinjaye ake mana haka. Eh, a ƙasar da muke da rinjaye. Bada al-islamu gariban wa sayudu gariban. Abu kana ji kana gani, bakin ciki kamar ya kashe ka. Kuma abun ba a maganan ma ba a yi. Eh, a dai garin nan me muke so Allah ya mana? A dai garin nan minista musulmi ne. Eh, haka ne ko ba haka ba?
Shugaban ɓangaren karatun bokon sakandare musulmi ne. Ana ganewa? Ina jin na bar karatun na ai an gane. To amma me abin da yiwu? Menene abin da yiwu? Kalma ɗaya ce, ba sai ka ce za ka yi addini ba. Kowa na iya sa kayansa yadda ya ga dama, yadda bai saba da addininsa ba. Idan ya zo makaranta kuma ya zama kalan kayan makaranta ne, saboda wannan constitutional right ɗinsa ne. Kai ma sai ka kawo aya cikin kundin sharri, ko ba shi kenan ba? Muna dai da aiki. Mu je. Wastisbatihi marratan ukhra rasiyan fil ardi amiqal juzuri, ta yadda za a iya me za a iya tabbatar da shi me wancan imanin, a iya tabbatar da shi karo na biyu a cikin ƙasa, sannan ya samu ƙarfin jijiya ta yadda imanin zai zama gigir. Wahina takunu alqa'idatu bil muwasafatil matluba, a lokacin da cibiya senta ta samu irin waɗannan siffofin da ake nema, bil hajmil manasib, suka samu ƙarfin da ake nema, sayughayyiru Allahu linnasi, Allah zai kawo mutane sauyi, li'annahum yakununa qad waffau bi sharɗi, domin sun cika sharaɗin Allah. Wajen imani suna nan gigir, duk wani abin da ake nema suna da shi. Ana ganewa? Waɗannan da kake gani 'yan ikhwanun nan wanda aka ƙwace musu mulki a Egypt, lokacin da suka zama abin da suka zama, da aka yi faɗa da su, aka ƙwace mulki, aka shiga zanga-zanga, da suka rufe gidajensu na suga, suke yin suga a ƙasar kaso 80%. Da suka rufe gidajensu na yin biredi, kai duk abin da suka rufe nasu, ƙasa ta shiga uku. Ana ganewa? Yau idan aka ce misali mu ba sai na kira sunanmu ba, tunda kowa ya san mu, sunan namu bakin jini gare ko? Me muke da shi wanda za mu kulle wanda wani abu zai tsaya? Saboda Allah, me muke da shi? Mu dai ba gidan ruwa ba, mu ba gidan wuta ba, mu ba gidan jarida ba. To me muke da shi? Ya? Hajamu shine nauyinmu. Yanzu aka tambaye ka menene nauyinmu a Najeriya, wani zai ce yawa. Ba Allah. Eh? Menene nauyinmu a Najeriya? Nauyinmu shine a ce Izala ta san cewa tana da soja janar 50, tana da kanal 50, tana da mejo 50, ɓangaren sojan sama tana da kaza. Kaga yanzu mun san nauyinmu. Janarori 300 ne a Najeriya, muna da 50 a ciki. Ba mu san nauyinmu ba? Likitoci guda kaza ne a Najeriya, muna da guda kaza. Ba mu san nauyinmu ba? 'Yan kasuwa kaza ne. Wannan karatun matsa mun kuka yi nake baro baro, tunda na ga ban yi haka ba da wuya a gani. Yanzu ka gane ba mu da nauyi ko baka gane ba? Eh? Dan kaga wani janar ya zo ofis ɗin Izala, ce ai dan Izala ne. A kai dai yana dai dan san Izala, yana yi da Izala. Dan Izala, janar dan Izala shine wanda Izala ta karantar, ta kai shi makaranta, ta ɗauke shi, ta sa shi a inda ta sa shi, ya zama abin da ya zama. To shine dan Izala janar kenan. Ɗaya kenan, mun samu ɗaya. An gane ai? Yawwa, kar ka zama hankaka ake cewa ko menene? Mai da ɗan wani. To ashe na yi karatu daidai. To mu je gaba. Eh, ko ba haka ba? Kaga dai na koma karatun ɗazu kenan ko? Mutum ya zo ofis ɗin ku bai nuna yana tare da ku 100% ba. Ƙarshe ma maslaha shi ta kawo shi. Yana nema ne ƙila shugaba ya taimaka mai ko wancan ya dan samu promotion. Eh, shi ma ya zo ne amfani da ku. Kuna so ku yi amfani da shi, yana so ya amfani da ku. Ana fahimta? Ina 'ya'yan naku? Ina suke? 'Ya'yan naku ina suke a ciki? To nauyin ku kenan. Eh, a koma ɓangaren 'yan kasuwa haka, nauyin ku kenan. Cewa na ai namu ne, kai dai ka nemi naka, ba naka ba ne. Wallahi sai tafiya ce tafiya za gane ba naka ba ne. Ban san ya zan murɗa karatun nan ku fahimce shi ba, amma dai yanzu wannan abu guda biyu, yanzu idan muka samu wannan abu guda biyu, na farko shine mun samu siffofin da ake nema na imani, iya ba da dukiya, iya ba da rai, iya ba da ƙoƙari, iya ba da lokaci. Mun samu wannan, nauyinmu ya kai 100%.
Idan aka koma ɓangaren nauyin rayuwa, nan ma mun kai. A yau inda za ka yi ka ce ka yi asibiti a nan unguwar na ƙungiyar Izala, ƙarshe likitan nan Shi'a ne ko 'yar Shi'a ce, ko kuma wanda ka tsinta a titi. Na ba shi ce tsintattar magi. To ina jin bari kada dukan ya marewa. A to bai yiwuwa mu zauna haka, bai yiwuwa. Duk da yadda muke da rauni ba mu kai ƙarfin abin da ya shafi ƙungiya ba, mu abin da muke a can. Wato wani ya zo ya zauna ga likita a zaune, rigar shi daban, wandon shi daban, ya riƙe Hisnul Muslim yana ta karatu. Ce da Allah na zo ne yana so in ga likita, ya zo asibitin mu can. Ce to menene damuwa? Ce ina so ka nuna mun likita. Ce to ni suna na Abdurrahman, kuma ni nake kula da marasa lafiya a nan, yanzu ni nake aiki ɓangaren dare. Ya ce eh na san kana aiki, amma likita ake nema. Saboda me? Bai sa zanzaro ba, bai sa bakar riga yana zazzare idanu ba, ya gan shi kawai wani bawan Allah ne kawai wanda ya fito daga sallah da qiyamul laili. Ina ɗauka likita ne, ƙwararren likita wanda ya karatu na koli, wanda aka ce za a bashi kaza, ya ce baya so, zai zo ya tsare gida, ya zauna riga daban wando daban ya tsare gida. Yanzu yanzu nan zai yi fiɗa a fito da yaro, dare ɗaya sai a feɗa mace 10 a fito da yaro. Kaga wannan shine naka. Ana ganewa ai. Wasu likitoci cikin 'yan duniya an ce wannan za a yi mata aiki, ya ce aiki za a yi saboda jini ya hau kaza kaza, ya kawo wasu bayanai nasu, idan kaza faru sai ta bugo ta ce kana kuskura a mata aiki, a bata za ta haihu. Ce ke kuma a me? Sai ce to a bata waya su yi magana. Aka bata waya sai yana magana kan ba kuwa ce to suna na wani gashi gashi. Menene abubuwan da ke sa a yi wa mace aiki wajen haihuwa? Ai malam fabu hitar lazi kafara. Ya? Shikenan. Suka ce mai to fa fawqa kulli dhi ilmin, aje ya aiki tunda haka ya ce. Ana ganewa? Ce mu ba muna yin aiki ba ne a nan dan a ba mu kuɗi, kuma wai dan muna son kuɗi, amma in dai rai ake so a ce ta jini ya hau ya kusa 300, ga kaza ga kaza, babu wani mafita face a yi aiki, musamman tun da an kasa yin me yake cewa lebo ɗin nan, shikenan aiki ne za a yi, in kuma akwai wata mafita a bashi. Wa'annan su ne wanda aka ɗauka aka matsa musu, ba su so suka tafi karatun nan suka yaushi suka dawo. Yanzu wannan taron ba mu da wanda za mu tura likita sai dai 'yan shi'a. Ka zo kana zagin 'yan shi'a, 'yan shi'a, eh dama mana 'yan iska ne, he ka faɗa, ai duk kowa ya sani, duk an sani, amma menene su suke iya karatu kuma ba mu samu matsala ba. Idan mun yi abin da ya kamata, mun tsara abin da ya kamata, imaninmu ya kai, nauyinmu ya kai a kasuwa, nauyinmu ya kai a ilimin zamani, nauyinmu ya kai a ko'ina, to daga nan al'umma ta cancanta ta samu nasara daga Allah domin ta cika sharaɗin da Allah ya sanya mata. Ana ganewa? Allah ta'ala ya ce wa'adallahu allazina amanu minkum wa amilu salihati. Allah ya yi alkawari ga masu imani daga cikinku waɗanda suka yi aikin ƙwarai, la yastakhlifannahum fil ardi. Allah ya musu alkawarin zai jagorantar da su a bayan ƙasa kamar stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya jagorantar da waɗanda suka zo kafin su. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum. Allah zai ba su tamkini, ya ba su dama su ɗabbaka dama ta implementation na taɗabiƙin addinin da ya yarda su yi. Ana ganewa? Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum. Allah zai ba su dama su ɗabbaka addinin da ya yarda su yi, ba wanda turawa suka yarda su yi ba. Sannan ya ce wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Tsoron da suke ciki Allah zai canja musu da aminci. Ya siffan mutanen yake? Ya buduna ne la yushrikuna bi shay'a. Wannan shirka da kake gani ai kaɗan aka daina ta.
Har yanzu akwai aiki akan shirka. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Fa izzatu hadhihi al-umma wa rif'atiha wa majadiha, kai ƙarfin wannan al'umma, ɗaukakar wannan al'umma, girma da daraja na wannan al'umma, fil timasi hadiyin nabi sallallahu alaihi wasallam, wajen laliban koyarwar manzan Allah, wa nusrati shari'atihi, da taimakawa shari'ar annabi. Kai kuma ka zo an zauna da kai, ka yi karatu har ka kai san, kana ji ana ce maka ba shari'a, za a cire shari'a constitution ko a raba ƙasa. Eh? To kaji ai kai ka san wanda ya haɗa auren Najeriya, shi ma dai bai daidai ba, aure ne da ba zai ɗore ba. Eh? Duk wanda duk an tashi magana kanmu ake yi wa. Duk mutumin da yake so ya ce a raba Najeriya, ba kamata ya faɗi ba, a ga ya raba. A raba ta muna. Wannan magana ba a so ana jin ta bakin malamai, an ji ta ɗin. Mu a raba mu yi addini. Eh? Kowa ya kama gabansa. Wata ma tana cewa in an raba ƙasa, how una go survive? Una no get sea, una no get water. Hey! Ƙasan da ba ruwa kusa da su ƙasashe su duk mutuwa suka yi. Ka ji wani magana, ina ruwanka ma da yadda zan yi? Ai ba ruwanka, ka kama gaban kan kama gabana, a magana hoto ake ba, kowa ya kama gabansa. Bai yiwa a ce mutane zauna wani iri, a riƙa muku barazana. Duk wanda yake kawowa magana da yake kawo man fetur, ina jin banda shi ba wata hujja. Ko akwai wani yana cewa wai muna da man fetur, ko ba mu da shi ba? Eh? Ai kuturu da kuɗinsa. Eh? In ga kuɗin mu har ƙofar gida. Maganan nan ban so na ji ta daga arne ba, amma arne ne mai kishin ƙasa, gwamnan Cross River ya ce yana mamakin Najeriya, ƙasar da a jihar Bauchi akwai abin da yau a duniya ya fi komi tsada. A jihar Bauchi shebur kawai za ka sa ka ɗebe shi, da shebur za ka ɗiba saboda yawansa. Ya ce amma ana rage talauci a jihar. Wace irin ƙasa ce wannan? Ya riƙa faɗo jihohinmu. Ni wannan bidiyon da zan samo shi zan abin da ɗaya daga cikin gwamnoninsu ya ce an damu da kullum ana ta rigima kan wani abun da ma bai da future. Shi yana ba da shawara a koma kan kaza, ya ta kiran sunan abubuwa masu tsada a duniya, ga sunan kwance a arewacin Najeriya, kwance. Kai mu ko ba komi kwance, inda imanin mu yana nan alhamdulillah. Bare arzikin ma Allah zai ba mu. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw, sai ce me Allah ta'ala ya ce in tansurullaha yansurkum, idan kuka taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku, wa yuthabbita qadamakum, Allah zai tabbatar da dugadiganku. A wata aya Allah ya ce wala yansuranna Allahu man yansuruhu, wallahi Allah sai ya taimaki wanda ke taimakon addininsa. Yanzu nan zaman mu muna neman taimakon Allah, to mu taimaki addini mu gani. In dai muna neman taimakon Allah, kai ko da fitowa kake gida kana yin sadaka, yau da gobe kana sadaka, za ka ga da rayuwarka za ta canja. Kar ka yi da nufin gwada Allah, ka yi cewa da gaske ka yi sadaka ne don ka kawo wani sauƙi a rayuwarsa, sai ka fita nema, za ka ga sakamakon da za ka dawo da shi. Banda masifa da za ta same ka wanda Allah zai kare maka dalilin sadaka. Ka je kasuwa ka auno mudu 5 na masara, ka duba makwabcinka mai tagayyara, kai ma ba kuɗi kai ba, domin in dai sai ka yi kuɗi za ka yi taimako, ba za ka yi ba. Ɗan abin da Allah ya ba, ka duba makwabcinka da ya tagayyara, kai sallama da shi, ka ce ga wannan a shiga da shi gida, kar ka aika yara ce ai babanmu ma yake baku abinci, a'a. Ko ma ka biya a wurin ka ce je karɓi saƙo. Ana ganewa? Kai kuma ka ga abin da Allah zai maka.
Mu ba mu masu taimako ne, ba mu ake taimako ba. Wa nasrullahi azza wa jalla, idan ko kana so ka taimaki Allah ko ka taimaka wa addinin Allah, fi tahlili halalihi, wajen halatta halal, wa tahrimi haramihi, da haramta haram, wa iqamati dinihi, da tsaye da addini, wa ihya'i shari'atihi, da raya shari'ar Allah. Ta wace hanya? Bidda'awati ilaiha, da kira zuwa ga shari'a. Kamata ya a ce muna da 'yan wa'azi kawai akan mahimmancin shari'a. Aikinsu kenan, wa'azi akan mahimmancin shari'a, kuma ga musulmi da wanda ba musulmi ba, domin littafin su cike yake da shari'a. Eh, una dey cut hand. Ko turancin babu. Wa mu muna yanke mutum hannu, bayan cewa aka yi, "If your right hand causes you to sin, cut it off and cast it from you, for it is more profitable for you that one of your members perish than for your whole body to be cast into hell." Yana nan a cikin New Testament, Book of Matthew, chapter 20, chapter 5, verse 27 to 31. Duk magana shari'a ake. If your right eye causes you to sin, pluck it out and cast it from you. For it is more profitable for you that one of your members perish than for your whole body to be cast into hell. Wai mutumin da muka yi firamare tare, muka yi sakandare tare, muka tafi jami'a tare, ko muka yi karatu tare, wai shi zai ga, "No, this one na proverb now, you don't understand." Yeah? Wa proverb ne. To kai zo ka ba mu naka basara. Eh, ƙaramin dan duniya. Wai this one na proverb. You see, you no get faith to understand. Ku ba kuma da imanin da za ku fahimci me ake faɗi. Su suke da imanin fahimta. Kaga ya kamar da irin na abokan zaman mu, masu cewa abin nan ma'anar zahir da ma'anar baɗin, to su suke da ilmul baɗin kenan, ko ba gaba? Kasa idan aka zo muƙabala, aka tasa mutum, aka ƙure shi, aka matse shi a lungu, sai ce wannan abin nan ai abin nan ma'anar ghaib abin nan ko menene albaɗin ne, ku ba ku santa ba, sai kasatul khassa su suka sani. Malam, littafin cike yake da shari'a, dokoki gashi, amma su ba shine gaban su ba. Sun fi so a taro a yi duniyanci, a yi duniyanci. To mutum zai je coci ya rungumi mace, ko ba haka ba? Bayan an ce it is good for a man not to touch a woman, nevertheless, because of sexual immorality, let each man have his own wife and let each woman have her own husband. To na ruwan buri da gada? Yaya? Wai ga ilimi, amma sai mutum ya ƙi saboda mai hawan nafs, hawan nafs. Eh, saboda a gwada maka mace ana taka tsantsan da ita, kamar yadda ake a musulunci, aka saukar da hijabi da sauransu. Aka ce kai, idan aka je coci, let your women keep silent in the churches, for they are not permitted to speak, but they are to be submissive as the law also says. And if they want to ask questions, let them ask their own husbands at home, for it is shameful for women to speak in church. It is shameful for women to speak in church, talk less of preaching. Ke da aka ce abun kunya ne ki daga hannu ki tambaya a coci, ki tambayi mijin ke je tambayi miki saboda tsara kai. Ke karki magana fasto ji, saboda kar fasto shiga cikin yanayi. Ko ba haka ba? Wai wadda aka ba wannan doka, wai ita ce ta zama ita ke preaching din ba, kuma da ɗan guntun wando, ɗan tofi. Kasa wannan taro ne kawai na 'yan iska, ba addini suke yi ba. Shi yasa abin da ake yi a ce fasto matar shi ɗaya, ba abin da ake faɗa ba kenan. Fasto matar shi ɗaya, amma ya ma guda 30 ciki.